Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa a Star Talk Naija, inda yau tashar tamu ta yi tattaki har izuwa kasuwar Dawanau, inda ta zaƙulo muku ciyaman ɗin kasuwar Dawanau a ɓangaren masu saida masara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ciyaman, muna so ka gabatarwa da masu kallo sunanka da kuma matsayinka a kasuwar Dawanau.
Assalamu alaikum. Sunana Jamilu Abdullahi, shugaban ƙungiyar masu sai da masara na kasuwar Dawanau.
Kasuwar Dawanau an ce ita ce kasuwa mafi girma a faɗin Afirka a saida kayan gona. A matsayinka na shugaban masu saida masara, me yasa ake ganin wannan kasuwan ta fi kowace kasuwa muhimmanci a ɓangaren masu saida amfanin gona?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum.
Abin da yasa ake kallon ita wannan babbar kasuwa mai tamu ta Dawanau ta fi kowace kasuwa ƙarfi a nahiyar Afirka ma gabaki ɗaya. Kasuwa ce wacce Allah ya mata albarka, wanda ke duk tsanani, duk a juyin da ka zo kasuwar Dawanau, awa 24 ba za ka rasa ana mu'amala abin da ya shafi kayan abinci ba.
Ba za a rasa abinci.
Ba za a rasa ba, saboda duk mafi yawancin za ga wasu kasuwannin a sati wata sau ɗaya take ci, wata a sati sau biyu. Yawwa, to amma kasuwar Dawanau ita kullum ta Allah ko da yaushe a cikin harkoki take.
Duk sanda aka zo za a samu ana
Duk sanda aka zo za a sami abin da ake buƙata na kayan abinci a cikinta.
Wannan shine dalilin da yasa kake kallon ta fi kowace kasuwa a faɗin Afirka.
Ƙwarai da gaske, kuma bambancin idan kika ɗauki duk mafi yawancin kasuwannin yanzu, kasuwar Dawanau ce mutum zai so yana son aƙalla daga kamar tan 1 zuwa tan 1000 a cikin awa 2 ko awa 3 ya siya ya tafi.
To meye tan da kuke amfani da shi, tunda akwai waƴanda ba su san ma'anar tan ba?
To ton misali kamar ton 30 za a iya cewa kamar tirela ɗaya, mutane sun fi ganewa.
Shi ne tan 30?
Shi ne ton 30, kamar tirela ɗaya shi ne ton 30. Idan an ce kamar tan 1000, kin ga zai ɗauki aƙalla wajen mota kamar wajen mota 300 kenan.
Zai ɗauka.
Zai ɗauka. To idan mutum ya zo kasuwar Dawanau a cikin 'yan awanni zai iya siyan wannan Zai iya samu.
Zai iya samun wannan kayan.
Don banda ka cire kasuwar Dawanau, ba kowace kasuwa ce za ka je kai tsaye ka samu wannan kayan a cikinta.
A halin yanzu menene matsayin masara a gida da kuma waje?
To a yanzu dai magana ta gaskiya, matsayin masara yanzu a gida, don ba za mu ce a waje ba, domin kusan harkar masara a yanzu dai, to magana ta gaskiya ba ta da daɗi a gurin mafi yawancin mutanen da suke sai da masara a yanzu. Domin kasancewar noman da mutane suka yi a yanda kuma farashin kayan yake yanzu, mafiya yawanci gaskiya manoma da masu sai da kayan amfanin gona a harkar cinikayyar masara yanzu magana ta gaskiya asara suke yi.
Oh, yana nufin kenan ta sauko daga kan kuɗin da aka santa na baya.
Ƙwarai da gaske.
Me ya janyo faɗuwar kuɗinta haka?
To yanayi ne na kasuwa. Illa yanayi dai canji kawai na Allah, sanda duk Allah ya so ya kawo canjinsa zai iya kawowa.
Akwai yiwuwar masarar ta ƙara tashi kenan ko?
So ai kamar da nake gaya miki, ta harkar kasuwa abu ne na Allah. In Allah ya so za ta iya canjawa, in kuma Allah ya so ta tsaya ka ta iya tsayawa, in kuma Allah ya so ta iya ƙasa da haka.
A kwanakin baya an ga kayan abinci sun tashi, sun yi tsada sosai. Yanzu kuma sai aka ga kayan abincin sun sauko. Me yake janyo irin wannan kayan abinci su tashi lokaci ɗaya kuma su sauko lokaci ɗaya?
Kamar abin da muka sani ne, mafi yawanci ta Najeriya Allah ya mata albarka musamman kan abin da ya shafi harkar noma da kayan abinci. Kusan kawai wato tsari ne na daidaito da ba a da shi. Mafi yawanci akan sami irin waɗannan abubuwan duk shekara. Wata shekarar kayan abinci i sama idan an samu ƙarancinsa. Wani lokacin kayan abinci i ƙasa idan an sami yawansa.
In an samu yawan kayan abinci sai kuɗinsa yayi ƙasa.
Sai i ƙasa.
In aka samu ƙarancinsa kuma sai farashinsa ya hauhawa kenan.
Eh, ana samun wannan bambanci.
Ok, to me yake janyo irin hakan? Daga ku ne ko kuma daga manoma?
Ba abin da yake faruwa, misali kamar yanzu misali ni ne manomi, sai na je na noma aƙalla kamar buhu 1000. Buhu 1000n nan sai i tasan min akan naira 10,000 goma kowane buhu. Ina sa ran in sayar da shi 11,000 ko 12,000, na samu riba ta in sake yin wani noman. To shekarar ta zo zan sayar da wannan amfanin gonar sai ya dawo 8,000. Ni kuma a 10,000 yake a gona, sai ya dawo 8,000. To kin ga na yi asara kenan. Saboda haka kin ga idan wata ruwan damunan ya zuba, ina da wannan kayan, to ba zan kuma yin noman ba.
Sai ka yi amfani da shi ka siyar kenan.
Ba zan yi amfani ba, sai in riƙe wannan kayan, sai ina da tunda ina da shi ai ba zan yi noman ba. Domin na yi noman na faɗi naira 2,000.
Eh, ba za ka
To kin ga in na kuma yin wani noman zan kuma faɗuwar. Kuma noman mafi yawanci duk wanda zai noma ya wuce wanda zai ci, ai na kasuwa yake. Shi kuma mutumin da ya fita kasuwa riba yake nema. Duk inda mutum ya ga kuma sai ya ƙi.
Sai mutum ya ƙi kenan. To lokacin kayan abinci kuma shekara ta zagayo sai su yi ƙaranci.
Sai yi ƙaranci.
Tunda ba a yi noma ba.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu wannan rashin noman da aka samu, kayan abinci suka yi araha. Ka iya yiwuwar shekara mai zuwa kuma kayan abincin su yi tsada ko su yi ƙaranci?
Wai bana ba za a ce ba a yi noma ba. An yi noma.
An yi.
Amma dai ƙalubalen da yake ciki, kamar yadda aka sani, da taki da sauran dukkanin irin abubuwan da ake yin mu'amalar noma da su, an siye su da tsada. Saboda haka a noman da aka yi bana har izuwa yanzu shi kayan abincin a gurin manoman mai tsada ne, farashin da suke siyowa a yanzu asara suka yi, amma kuma an yi noman.
Wane kayan amfanin gona aka fi buƙatar shi a cikin kasuwa kamar dawa, masara, gero ko shinkafa?
To mafi yawanci ai kamar yadda muka sani, mafi yawanci duk mu'amalar da muke ta cimakar mu ai bai wuce abu guda biyu ne sun fi tasiri: masara, shinkafa.
Sun fi kowane kayan abinci.
Domin da wahala a ce a gida daga wayewar gari zuwa dare ba a yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba.
In ba a amfani da shinkafa ba za a yi da masara.
Da masara. Kowane gida da wahala a ce ba a yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan.
Kenan sun fi kowane kayan amfani da yawa.
Ƙwarai da gaske sun fi.
Ana zargin 'yan kasuwar Dawanau su ne suke janyo tashin tsadar kayan abinci. Me za ka ce akan haka?
Su wannan zargi da ake yi, gwamnatoci suna su za su iya tabbatar da haka. Domin ba na mantawa kusan duk shekara lokacin da abinci ya tsada sosai ana shigo, hukumomi da daban-daban sukan shigo kasuwar Dawanau saboda irin wannan maganganun Da ake faɗa, kuma su zo su tabbatar wannan abin da ake faɗa ba haka ba ne.
da ake faɗi.
Mu 'yan kasuwa ne, idan mun je mun siyo yau mun kawo, in mun sami mai siye siyarwa za mu yi. Kamar inda kowa ya sani, ba a kasuwar Dawanau ake noma ba.
Kawowa.
Fita ake, mutumin kasuwar Dawanau fita ake duk har wata ƙasar ma za a tsallaka a je a siyo a kawo, saboda ba a so a zo a ce babu.
Babu.
Saboda haka duk abin da mutum ya siyo, ɗan abin da mutum zai ɗora a kai ya siyar, ba abu ne wanda taka karya karya ba. Amma tunanin da mutane suke to yanzu kuma da abin da kayan yake arha, me yasa ba a ce kasuwar Dawanau ce ta sa yake arha?
Ok, kenan matsalar ba daga ku bane ake faɗi.
Amma in ya tsada ne za a kalli kasuwar Dawanau, amma idan ya arha ba za a kalli kasuwar Dawanau.
Kenan ba daga ku ba ne tsadar abin da kuma saukar shi.
Abu me na gaya miki, abu ne sauƙi, tsada da tashi duk wani nau'i na kasuwa, Allah ne idan ya so ya juya al'amuransa zai iya juyawa, amma ba mutumin da ya sai ce ya tashi kaya ko ya karya kaya, sai dai duk hukuncin da Allah ya so zai iya yi.
Ana ganin ƙoƙari daga gwamnati, duk da hakan kana ganin kamar baya tasiri a
Ba za a ce bai da tasiri ba, domin ita gwamnati ai gwamnati ce, kuma ita gwamnati idan ka ɗauka cewa ta yi odar kayayyakin nan daga waje, ta yi odar masara, ta yi odar alkama, ta yi odar shinkafa, to wannan ma magana ta gaskiya ya ƙara taimakawa wajen samun sauƙin Kayan abincin a ƙasar.
kayan abinci. A baya akwai waɗanda suka zo suna maganar ba su ji daɗin karyewar kayan abinci ba, saboda wasu sun siya sun ɓoye, idan yayi tsada su fito da shi. Ya kake ganin wannan magana?
Abin da yake faruwa, mafiya yawanci mutane sukan yanke hukunci akan abin da ba su sani ba. Ba za ka ce ba wanda yake siya yake ɓoyewa ba. Amma mafiya yawanci abin da mutane suka kasa ganewa, duk mafi kashi 8 cikin 10 na mutum da ke kasuwar Dawanau ya fi buƙatar idan ya siyo kaya ya siyar da shi yau.
Ya fi buƙatar
Amma idan ya samu jinkirin kasuwa ba yadda ya iya, zai iya ajiye shi. Kuma yanzu misali ba kaka muke ciki ba?
Eh, kaka ne.
Mafiya yawancin mutanen ƙauyuka, mafi yawancin mutanen ƙauyuka mutane ne wanda yake da dama waɗansu ita harkar noman ita ce komai nasu. Da biki da suna da meye da meye, kowa akan noma ya dogara. To mutum kaka ta yi, ya ware abin da zai ci.
Ya ware.
Ina da wata buƙata ko ta aure ko ta kaza ko ta kaza, sai ya ɗauko ya kawo kasuwa yana son ya siyar domin ya je yi wannan buƙatar tasa. Idan ya rasa mai siya, zai yi da shi?
Ba zai ji daɗi
Ba zai ji daɗi ba. To kin ga a wannan ɓangaren wa'annan masu siyan ta wannan suna taimakawa wa'ancan mutane. Domin idan an ce kowa ba zai siya ba, waɗancan mutanen da su da Allah suka dogara, wannan mu'amala ita ce komai nasu na rayuwa. Magi, gishiri, mai, shi za su siyar su.
Komai da shi za
Sai mutum ya ɗauko buhu biyu ko buhu uku zai wa 'yarsa aure ko zai kawo kasuwa, sai ya rasa mai siya.
Tabbas zai ji ba daɗi.
Zai ji ba daɗi.
Haka ne.
Saboda haka dole sai an samu daidaito.
Tsakanin masu siye da
tsakanin masu siye da masu noma da masu siyarwa, sai an samu wannan daidaiton, sannan sai ga abubuwan da ake buƙata sun samu.
Abin ya tafi yadda ake so.
Insha Allah.
Masha Allah. Mutanen da suke siyan abinci har yanzu suna ganin kamar kayan abinci ba su sauko ba, saboda yadda suke siyan abinci da tsada har yanzu haka suke siye, musamman masu saida abincin kasuwa. Yanda suke zubawa a plate kuɗin shi har yanzu ma a haka suke siyarwa. Wane irin jan hankali za ka yi gare su?
To, magana ta gaskiya, a yanayin da muke ciki a halin yanzu a wannan zamanin, ba wanda zai ce bai san kayan abinci ya sauko ba. Illa iyakaci kawai matsalar ta mutanen ce. Kamar inda su mafi yawanci mutane suka dinga kuka akan da can, to ya kamata su ma masu dafa kayan abincin ba mutane ba zuba musu ido ya kamata su yi ba. Kamar misali irin wannan hanyoyin da irin waɗannan hanyoyi ne na mutane su riƙa faɗar ƙorafinsu. Idan su waɗanda suke harkar kayan abincin suka ji, dole su canja. Amma misali ko mutum yana gida a kwance, ai ya san kayan abinci ya canja.
Ya sauko.
To amma da can mutane ba ƙorafi suke ba, kullum tsada, to me yasa yanzu ba sa yin ƙorafi akan masu dafawa suna siyarwa? Kowa ya shiru. Kaga ya kamata mutane su dinga yin ƙorafi, su ma kuma masu dafawar abincin su, kowane mutum zai riƙa yin harkar kasuwa, riƙa neman albarka a cikinta. Sassauci yake kawo albarka. Tsawwalawa da takura ba zai kawo albarka. In kai sauƙin, sai ga Allah ya baka abin da zai maka albarka ka amfane shi.
Allah ya sa albarka.
Idan ka tsawwala ɗin, sai ka samu dai ɗin kuma bai albarka ba, ka rasa ma inda ya shiga. Saboda haka muna kira da masu sarrafa kayan amfani su ji tsoron Allah, su tausaya wa mutane inda suke zuwa suke siyowa da arha, domin kusan komai da abin da zaka siya yanzu ninki, to yanzu ya raba.
Su ma su siya.
Kamar zubin da ake a 1000, ya kamata a ce yanzu ana yin sa 500 ko 600, domin ya riga abincin ya rage.
Ana siyarwa.
Da haka ya ina ganin Allah da za a samu daidaito a kai.
Wane kira za ka yi wa gwamnati akan manoma saboda irin kokawar da suke yi akan kaya?
So a kullum kiran da muke da gwamnati akan abin da ya shafi harkar noma, harkar noma harka ce babba wacce za ta ƙara inganta harkar tattalin arziki a ƙasar nan. Kuma harkar noma, idan aka ƙididdige adadin mutanen ƙasar nan da suke mu'amala a harkar noma, harka ce da ba wanda ya san adadin iyakarta sai Allah. Kuma mun tabbatar da cewa gwamnati tana iya ƙoƙarin ba da kulawa akan abin da ya shafi harkar abin da ya shafi harkar noma. To amma duk da haka, mafi yawanci ko da a wannan shekarar manoma sun samu matsala, musamman wajen abin da ya shafi harkar taki da kuma sauran kayayyakin amfanin gona, musamman zuwa su iri, tantan motar noma da taki. Mafi yawanci manoma sun samu ƙalubale sosai akan wannan. Muna kira da gwamnati da duk sanda wannan abin ya taso, ta riƙa taimakawa manoma da samun waɗannan abubuwan da sauƙi. Duk inda
Ya zamana dai kayan suna samun sauƙi idan manoma sun je siye.
Yauwa, yanzu misali ka je ka sai taki 50,000, to idan gwamnati ta shigo ka zo ka same shi a 25,000, ai ka samu sassauci. Za ka je ka sai roban magani naira 15,000, sai ka je ka sai shi a 7,000, ai ka samu sassauci. Za ka je ka samu tantan ta maka aiki a gona, ko ka ba da 20,000, ka ba da 10,000 ko 15,000, an samu ragi. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan su ne muke so gwamnati ta duba, a fidda tsarin da manoma su riƙa samu, kuma su riƙa samu a kan lokaci. Don wani lokacin sai amfanin ya riga ya nisan da ka riga ma shukar Ba zai amfana ba, sannan a zo a ce gashi.
Ba sai a ƙwararren shuka kai ba zai fita ba.
A lokaci an ba mutane a kan kari lokacin da mutane suke buƙata a ce ya zo hannunsu. Wannan zai taimaka manoma ƙwarai da gaske.
Masha Allah, Allah ya sa kiran ya je inda ake so ya. Wani kira za ka yi akan gwamnati akan ita kasuwar Dawanau?
Kiran da muke gwamnati akan kasuwar Dawanau, kullum muna isar da saƙo a gurin wakilan gwamnati, musamman masu karɓar kuɗin haraji. Ran duk suka zo karɓar kuɗin haraji, muna yi musu ƙorafi akan yanayin wannan kasuwa. Kamar yadda kowa ya sani, kasuwar Dawanau jinta ne ya fi ganinta. Kasuwa ce da Afirka babu irinta. Ita ce babbar kasuwa. Amma idan ka zo ka shigo ta, sai ga cewa ko da cikin damunan nan bana akwai inda idan aka maka ruwa ba zai shigo ba.
Saboda rashin kyan hanya.
Wanda yake saboda rashin kyawun layuka da kyawun hanya da inda kasuwar take. Ko da yake alhamdulillah a yanzu an samu ci gaba, musamman ta wurin irin sola ɗin nan. Idan ka shiga kasuwar da dare, za ka kamar da rana ka shiga, ko ina ka shiga za ka ga fitilu. Kuma wannan fitilun musamman ya taimaka wajen security, domin a da can da babu fitilun ana cikin duhu.
Za a kusan kullum sai an je an cutar da mutane, an je an bi duhu, an yi saci kayan mutane, sai a shiga da mota ma a ɗebi kayan mutane.
Ba a sani ba.
Amma yanzu saboda akwai fitilu, abin da yake nesa ma za ka hango. To da wannan ciki da Allah an samu sauƙi, wannan an samu taimako ƙwarai da gaske. Muna kira da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da su ƙara duba kasuwar Dawanau, su ƙara zamanar da ita, inda ko daga ina mutum ya zo a duniya, idan ya shigo kasuwar Dawanau zai san haƙiƙa ya shigo kasuwar kayan amfanin gona ta Afirka, wanda yake a duniya idan za a yi tunanin manyan kasuwannin na kayan abinci a duniya, to za a sa kasuwar Dawanau a ciki.
Masha Allah. Wani kira za ka yi ga 'yan kasuwa?
Kiran zan yi a gurin 'yan kasuwa abokan mu'amala ta, na farko dai muna addu'ar Ubangiji Subhanahu wata'ala, wannan yanayi da muke ciki na yanayin harkar mu'amalar mu ta kayan amfanin gona, Allah ya kawo mana canji na alkhairi. Kuma muna kira da dukkanin 'yan kasuwa da su ci gaba da ƙoƙarin da suke yi na samar da ci gaba a wannan jiha tamu da kuma ƙasa baki ɗaya. Ba don kuma ba, domin shi kansa ita mu'amalar kasuwancin, za ka ga misali mutum ɗan kasuwa ne, a ƙasansa akwai waɗansu mutane da waɗansu yara da suke cin abinci. Once aƙalla za ga aƙalla wani yana da mutum biyar, wani yana da mutum 10, wani yana da mutum 20, wanda yake yaransa ne a ƙarƙashinsa suke. Abin da ya samu shi Zai ba su.
zai ba su.
A cikinsu waɗansu suna da aure, wasu suna da 'ya'ya. To kaga ashe duk suna ƙoƙari, ga kuma yanayin da ake ciki. Za ka ji wani ya kuka, wani ya ce ai shi kaza kaza kaza, zai iya sallama wa yaran masu ƙarƙashinsa. To kullum muna kira da 'yan kasuwa da Allah na su yi haƙuri, duk irin tallafin ba daɗi dai, amma duk irin tallafin da mutum yake tare da shi ya ci gaba da yi, na san da izinin Allah, Allah zai kawo canji akan yanayin da ake ciki.
Me saƙonka na ƙarshe ga al'umma ga baki ɗaya?
To shawara ta, saƙo na ƙarshe ga al'umma gaba ɗaya, a kullum mu ci gaba da masu godiya daga Allah. Duk inda muka wata ni'ima, mu san cewa daga Allah take. Mu gode masa sai ya ƙara mana. Duk inda muka ga wani saɓani, to wannan daga gare mu ne, sai mu gyara halayenmu da mu'amalolinmu. Kullum mu zama masu ƙaunar junanmu, masu yi wa junanmu fatan alheri, masu kyakkyawan mu'amala da kuma kyakkyawan tunani. Kullum mu daina cire tunani a kaina, domin manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana imanin ɗayan ba zai cika ba sai mun so wa ɗan uwanmu abin da muke so a kanmu. To kullum mu duka so wa junanmu arziki da junanmu, abin da nake so a kaina na alheri duka fatansa akan ɗan uwana. To idan muka samu wannan, to mun gama samun gyaran da muke so mu samu, mun kuma gama samun dukkan irin daidan da muke samu. Dukkan irin tashin hankali da wahalar da muke ciki, wannan muka cire daga cikin zukatanmu. Amma idan muka sa na cikin zukatanmu, to in Allah da za mu samu abin da muke buƙata.
Allah ya datar da mu. Wane fata za ka yi wa tashar ta Star Talk Naija?
To wannan tasha ina mata fatan alheri.
Muna godiya.
Ina roƙon Allah ya sa ta fita tafi haka.
Amin ya
Allah Ubangiji ya ɗauka darajarta da mutuncinta.
Amin ya
Allah Ubangiji ya zama cikin ɗaya daga cikin manyan tashoshin da ake ji da su a wannan ƙasa nan gaba.
Amin ya
Allah Ubangiji ya ba ta ƙarfin arziki da ƙarfin jari da ƙarfin mu'amala, ta shiga ko'ina a cikin ƙasar da ta gudanar da mu'amalarta. Muna mata fatan alheri.
Amin ya
Kuma muna fatan a koda yaushe a riƙa tuntuɓar mu. Kuma duk da haka akwai abin da nake son ɗora kai, ga ofis ɗinmu nan a nan Bacirawa, akwai ƙungiyarmu Amana Farmers and the Grain Suppliers Association of Nigeria. Ƙungiya ce babba ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma ni ne ciyaman ɗinta na reshen jihar Kano. Ga nan Bacirawa nan plaza ta nan bakin titi opposite wannan gidan mai Maris ɗin nan. In ana zuwa za a ga banan mu a sama a cikin bango, akwai ofis ɗinmu da komai da komai a nan. Idan an samu lokaci kuma akan abin da shafi wannan mu'amalar ƙungiyar ma, insha Allah za mu shigo mu ga mun tattauna a kai insha Allah.
Masha Allah, mun gode, Allah saka da alkhairi.